Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, kamar yadda muke samun tambayoyi da yawa game da cututtuka wanda muke ba da gudunmawa. To insha Allahu yau za mu yi bayani akan abin da yake haifar da ciwon zuciya wanda ake kiran shi da iltihabul qalbi, wato carditis kenan, wato ciwon zuciya wanda yake kumbura zuciya, da kuma ciwon zuciya wanda ake kira da myocarditis. Wato cututtuka ne guda biyu wanda suke addabar zuciya. To insha Allahu, kafin mu yi bayani akan abin da yake haifar da wannan ciwo na zuciya, ya kamata a ce mu san takamaimai ma wasu irin ɗakuna da wasu irin jijiyoyi ne Ubangiji ya sanya a cikin wannan zuciya ɗin a jikin mutum wanda suke gabatar da ayyuka na yau da gobe. To mu sani cewa zuciya dai wani ɗaki ne da Ubangiji ya sanya domin me? Rarraba jini a cikin sassan jikin ɗan adam da kuma sauran dabbobi. A cikin zuciya akwai abin da ake kira da pulmonary veins da kuma pulmonary artery, wato jijiyar jini da kuma igiyar jini, wato jijiyar da take ɗauko jini ta kai shi zuwa cikin huhu da kuma jijiyar da take ɗauko jini ta dawo da shi cikin ita wannan zuciya bayan ya samu wadataccen iska ta oxygen. Sannan kuma akwai abin da ake kira da aorta da kuma abin da ake kira da superior vena cava da kuma inferior vena cava da kuma left atrium da kuma left atrium da kuma left ventricle da kuma right atrium. Waɗannan duk da kuma abin da ya shafi ɓangaren wannan cardiogram da kuma electronic cardiogram. Wannan dukkaninsu ɗakuna ne da ma'aikata na enzymes wanda suke cikin zuciya. To abin da what are the causes of heart diseases? Abu na farko dai, idan mutum yana da high blood pressure, wato yawan hawan jini a jikinsa, yakan iya taimaka masa gurin ya samu ciwon zuciya. Sannan abu na biyu, idan mutum yana ciwon sukari, wato diabetes mellitus, shi ma yana taimakawa wurin haifar da matsala ta ciwon zuciya. Sannan kuma abu na uku, idan mutum yana da high cholesterol a cikin bloodstream ɗin shi, yana da yawan maiƙo, to shi ma yana taimakawa gurin haifar da ciwon zuciya, domin me? Zai tare jini, ba zai rinƙa yin aiki yadda ya kamata ba. Sannan haka obesity, yawan ƙiba, shi ma idan tayi yawa yakan iya rage aikin zuciya a yadda ya kamata. Sannan kuma abu na biyar shine yawan shan taba. Idan mutum yana shan taba, shi ma yakan haifar masa da ciwon zuciya, domin wannan ƙwayoyi na particles na guba na sinadaran taba da suke shiga cikin zuciyarsa zai sa haifar mai da wannan ciwo na zuciya. Sannan kuma akwai abin da ya shafi ɓangaren anxiety ko stress. Idan mutum yana cikin tsananin damuwa, wani abu ya faru da shi kuma yawan wannan abun yana masa yawa cikin zuciya, to yakan iya haifar masa da matsalar ciwon zuciya. To wannan su ne abubuwa wanda suke iya haifar da ciwon zuciya. Don haka idan mutum yana so ya samu kariya daga ciwon zuciya, to ya yawaita yin amfani da abubuwa na ɓangaren vegetables da ɓangaren fruit haka, sannan kuma ya ƙaurace wa kanshi abubuwa kamar shan giya haka da kuma shan taba da kuma shan abin da ya shafi ɓangaren wiwi, da kuma rage yin amfani da abubuwa wanda suke ɗauke da cholesterol a cikinsu irin su madara da sauransu. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi a abubuwan da suke haifar da ita wannan ciwon zuciya. Sannan kuma sai ɓangaren magani, kamar yadda muka saba duk bidiyon da muka yi insha Allahu mukan ba da fa'idodi domin taimaka ‘yan uwa musulmai da suke faɗin duniya. Idan mutum ya samu yanayin wannan ciwo nashi na ciwon zuciya, to abin da ya kamata ya yi, ya samu ganyen zaitun aƙalla kamar gwangwani biyu, sannan ya samu garin citta aƙalla kamar rabin gwangwani, ya samu habbatus sauda ita ma aƙalla kamar gwangwani ɗaya, sannan ya samu garin sinamaki shi ma kamar aƙalla cokali 5, sai ya haɗe waɗannan mahaɗan guri guda, sai ya raba su gida biyu, sai ya samu zuma aƙalla kamar 1 lita. Wannan rabin da ya kwaɓa Da ya ajiye, ya raba gida biyu, to sai ya ɗauki rabi, sai ya kwaɓa da wannan zuma, ya riƙa amfani da su cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare, ba a sha da safe. In Allah ya sa ya samu lafiya, fa lillahi alhamdu. In kuma bai warke ba, to sai ya ɗauko wannan kason da ya raba, sai ya ƙara kwaɓa da zuma lita 1, sai ya ɗora ya ci gaba da sha, domin mai ciwo lokaci guda yakan iya shiga, amma kuma lokaci guda yakan iya fita ba. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi a wannan rana mai albarka. Ina mana fatan alkhairi, ina fatan Allah ya sada mu da dukkanin alkhairansa. Da dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, to zai iya kiran mu a lambobin wayan mu da muka saba bayarwa, ko kuma ya mana WhatsApp. Na farko dai akwai 080905135, to ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma akwai lambar mu ta kira, ita ce 09076709870. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.